Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar haɗin gwiwa ta sojojin Benin, Najeriya da dakarun Faransa sun yi nasarar daƙile yunkurin juyin mulki a ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Rundunar haɗin gwiwa ta sojojin Benin, rundunar sojin sama ta Najeriya da dakarun Faransa sun daƙile wani yunkurin juyin mulki. An ce sojojin da ke yunkurin juyin mulkin ƙarƙashin jagorancin Lieutenant Colonel Pascal Tindre sun nuna damuwa kan mulkin shugaba Patrice Talon. Wani bidiyo da kafar yada labarai ta RT ta wallafa a shafin X ya nuna wani jirgi a sararin samaniya yayin da aka ji ƙarar harbe-harbe da ake cewa yunkurin bindige jirgin ne. Yayin goyon baya da Najeriya ta ba Benin, akwai rahotanni da ke cewa masu juyin mulkin sun buɗe wuta kan abin da ake zargin jirgin yankin Najeriya ne. A ranar Lahadi 7 ga watan Disamban 2025, gwamnatin Patrice Talon ta tabbatar da cewa an yi yunkurin juyin mulki, amma sojojin gwamnati sun murkushe lamarin. Shugaba Talon ya bayyana a talabijin yana mai tabbatarwa al'umma cewa komai ya koma ƙarƙashin kulawarsa, tare da jinjinawa rundunar sojojin ƙasar bisa jajircewa da biyayyarsu. An ji rokogin fashewa a birnin Cotonou wadda ake kyautata zaton sakamakon lugudin wuta ne, duk da cewa ba a san adadin lahani da hakan ya yi ba tukunna. Bayan da aka gani taswiran jiragen sun nuna cewa jirgin uku sun shigo Benin daga Najeriya kafin haka ya faru. Rahotanni daga The Guardian sun ce biyu sun koma Legas yayin da wani ya nufi sansanin sojin saman Kanji a jihar Neja. A halin yanzu jami'an tsaron Benin na ci gaba da farautan waɗanda suka shirya juyin mulkin, inda shugaba Talon ya ce sun yi garkuwa da wasu mutanen. Mai magana da yawun gwamnatin Benin Wilfred ya ce an kama mutane 14 kan yunkurin karɓe mulkin. Wani ɗan jarida ya shaida cewa kimanin 12 daga cikin waɗanda aka kama sun shiga gidan talabijin ne domin sanar da juyin mulkin. Masu juyin mulkin sun ce Lieutenant Colonel Pascal Tindire ne ke jagoranta, amma har yanzu ba a gano inda yake ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.